سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan darasi namu na Annabi Rahma, wanda muke bayanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan tasha mai tarin albarka ta ainihin Wisal Hausa TV, muna yi muku sallama ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka sani, a darasinmu wanda ya gabata mun yi bayanin yadda aka samu waɗansu sahabbai daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba su dama su yi hijira daga ainihin birnin Makka zuwa birnin Habasha, su je ƙarƙashin sarki na Habasha Annajashi, domin su samu su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda a birnin Makka kafirai sun kasance sun matsa wa kowa da kowa, sun matsa wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun matsa wa sahabbai, suna azabtar da su, suna cutar da su. Manzo Allah ya bi duk hanyoyin da zai bi wajen yin da'awa da laluma a fili da ɓoye, sannan ya bi a hankali yadda mutanen nan za su gane cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle shi Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amma sun ƙi. Saboda haka Annabi sai ya ba da dama wa sahabbai su yi hijira su tafi ainihin ƙasan Habasha. Kuma sahabbai da yawa sun kama hanya sun tafi Habasha, wanda suka je suka fara samun walwala, suka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kutsan kuma sai suka samu labari na cewa ai Hamza ya karɓi musulunci, ko Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu shi ma ya karɓi musulunci. Sa'an wata rana Annabi ya zo ya karanta suratul Najm, da ya zo aya ta ƙarshe, da kafirai da musulmai a majalisansu gaba ɗaya duk sun yi sujada da sauran waɗansu abubuwa.
Wannan ya sa musulmi suka dawo daga ainihin ƙasan Habasha suka dawo birnin Makka. To sai dai kuma da suka dawo sai suka tarar da al'amarin ba haka yake ba. Sai ya kasance kafirai sun ci gaba da musguna musu da ƙasƙantar da su da wulaƙanta su fiye da yadda suka yada. To wannan ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da dama wa ainihin sahabbai su sake komawa ƙasan Habasha karo na biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba su wannan dama ne saboda ya ga mawuyacin halin da sahabbai suka shiga. In ya so shi su bar shi da waɗansu daga cikin sahabbansa waɗanda za su ci gaba da yin da'awa har zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai samar da mafita. To ko hakan aka yi, an samu sahabbai da dama daga cikin sahabban annabi sun kai wajen mutum 90 waɗanda suka kama hanya suka tafi ƙasan Habasha karo na biyu. To wannan shi ake kiransa wato alhijratu ila alhabasha asaniya ko alhijratu saniya ila alhabasha, wato ita ce hijira ta biyu zuwa ƙasan Habasha. To a wannan lokaci da musulmi suka tafi ƙasan Habasha su wajen 90 fiye da waɗanda suka tafi a karo na farko, ya kasance waɗansu sun tafi tare da matayensu, wato domin saboda su samu walwala yadda za su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya kamata. To sai dai su kuma kafirai da suka ga abin da ya faru, to hakan ya ɓata musu rai ƙwarai da gaske. Domin hijiran da aka yi zuwa ƙasan Habasha kashi na farko, wato hijira na farko, ba su ji daɗi ba. A nan masu musguna wa musulmi iyakacin musgunawansu saboda suna son su huce haushinsu. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi su ne kawai, shi yasa ya sanya musulmi kuma cikin haƙuri da ainihin juriya. Shi yasa ba a ɗauki wani mataki ba duk lokaci bai yi ba. To amma a wannan hijira ta biyu, kafirai suka tattauna a tsakaninsu, wanda a cikin tattaunawansu suka ce idan aka ƙyale waɗannan mutane a ƙasan Habasha suka ci gaba da walwala, to fa za su rinka taruwa, wata rana suka yi ƙarfi za su juyo su yaƙe ku da kuke birnin Makka. Haka suka faɗa wa 'yan uwansu. Saboda haka abin da ya kamata shine a yi ƙoƙari a samu waɗansu wakilai waɗanda za a tura su su tafi ƙasan Habasha. Idan sun je ƙasan Habasha su yi ƙoƙari su dawo da waɗannan mutane wajen 90 da wani abu waɗanda suka yi hijira, don idan an dawo da su to an fara karya lagonsu. To kuwa ƙarshe suka yi ittifaki, suka yadda cewa tura wakilai guda biyu masu dabara, masu wayo, waɗanda suka san siyasan duniya kuma suka iya mu'amala da ainihin mutanen fada ko masu sarauta, wanda za su iya dawo da waɗannan mutane. Shine aka naɗa wakilai guda biyu. Mutum na farko shine Abdullahi bin Abi Rabi'a, sannan mutum na biyu shine Amr bin al-As, waɗanda yake kafin su musulunta. Don wani abin mamaki, bayan sun je sun yi aika-aikan da suka yi a wannan lokaci, to daga baya kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara musu sun karɓi musulunci. Shi yasa duk wanda ya saurara idan ya ji, to ya saurari bayani ya ji har ƙarshen bayani, domin kada mutum ya ce zai musu wata bakar magana ko kuma zai ainihin tsine musu saboda me? Saboda rawan da suka taka wajen a musguna wa musulmi ko a dawo da su gida. A wancan lokaci sun yi ne kafin su musulunta. Bayan da suka musulunta kuma sun yi ƙoƙari wajen wanke waɗancan laifuffukan da suka yi wato a can baya. Saboda haka Ƙuraishawa sun tattauna, sun tura wakilansu guda biyu waɗanda za su je su dawo da musulmin da suka yi hijira zuwa ƙasan Habasha a ƙarƙashin sarki Annajashi. Kuma ba wai haka kawai suka tura wakilan ba, sai da suka tattara musu abubuwan da za su tattara musu na kyaututtuka, wanda za mu iya kiransa cin hanci, wato wanda za a je a ba da waɗanda ake kiransu albatarika, su ne wato manyan fadawa waɗanda suke tattare da wannan sarki Annajashi, tun da dama an ce ba nasare ne. To idan aka je aka rarraba kyaututtuka, musamman irin kyaututtukan da abubuwan da ba a samu a ƙasan Habasha sai a ƙasashen Larabawa, musamman a Makka ko Madina. To waɗannan abubuwa za a ɗiba a kai musu, abubuwan sha'awa ne, kuma za su so su karɓi waɗannan abubuwa ko da ba su da tsada, za su gane cewa an girmama su domin an ba su abin da ba sani ba. To abin da aka yi kenan, aka tara musu kyaututtuka masu yawa, masu kawo gudumawa suka kawo gudumawa, aka tara waɗannan kyaututtuka, aka ce a je a raba wa albatarika da kuma alhawashi, wato a raba wa ainihin malaman da suke kusa da sarki da kuma fadawa, Kafin sarki shi kuma a ɗauki nasa a bashi a ƙarshe. Saboda haka Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As suka kama hanya tiryan tiryan, ba su tsaya ko ina ba sai ainihin ƙasan Habasha, kuma suka aiwatar da abubuwan da aka sa su su aiwatar. Amma an ce ba su haɗu da sarki kai tsaye ba a lokacin da suka je. A sun yi ƙoƙari duk wanda ya kamata a ce an ba shi kyauta na kusa da sarki, sai da suka ɗauki kyautan nan suka ba shi. Kuma babu wani daga cikin su face sai da ya karɓi wannan wato kyautan, kuma ya ji daɗi, ya yi farin ciki ƙwarai da gaske. Amma da farko ba su bayyana abin da suke so a yi musu ba, bi ma'ana su dai sun ba da waɗannan kyaututtuka ne kafin su faɗi ainihin bukatansu. Saboda haka shi yasa a musulunci ake kiran wannan da cin hanci. Mutum ya ba da kyauta domin saboda yana son a yi masa wani abu wanda yake ba haƙƙinsa ba. To duk mutumin da ya haka ya faɗa cikin rashuwa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah ya tsine wa mai ba da rashawa da mai karɓar rashawa da mai yawo a tsakani wanda yake kaiwa. Don yana iya yiwuwa mai karɓar rashawa yana zaune a inda yake, ko a gidansa ko a wajen aikinsa. Sa'annan mai kaiwa shi kuma shine ɗan aika mai zirga-zirga a tsakani. Sa'annan kuma mai bayarwa shi ma yana zaune a gidansa ko yana zaune a inda yake. To waɗannan mutane guda uku, lallai hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su. Saboda haka lallai rashawa a cikin al'amari haramun ne, musulunci bai yadda da rashawa cikin al'amari ba. Amma abin da yake haƙƙinka ya makale, malamai suna ba da fatawan cewa in dai har idan baka ba da rashawan nan ba haƙƙin kan nan ba zai fito ba, to suka ce babu laifi mutum ya bayar kuma sai ya Allah ya isa. Ma'ana laifi yana kan wanda ya karɓa, kai kuma tunda haƙƙinka ne a baka haƙƙinka, tunda mai yiwuwa ba za ka yi haƙuri ba. Amma wala in sabartum lahu khairul lisabirin, wato mutum ya yi haƙuri ya danna zuciyarsa shi ya fi masa alheri, sai Allah ya canza masa da mafi alheri. Shi yasa rashawa a cikin al'amari wato haramun ne in dai mutum ba haƙƙinsa ba ne, wato ya ba da rashawa domin a ɗauki haƙƙin wani a bashi haramun ne. To waɗancan mutane abin da suka yi kenan. Saboda haka sun je sun babba da waɗannan muƙarrabai kyaututtuka daban-daban. Da suka rarraba musu kyaututtuka, sannan sai suka faɗa musu damuwansu. Suka ce to kun ji kun ji kun ji kun ji abin da ya kawo mu. Waɗannan mutane da suka gudo, gudowa suka yi, suka yi watsi da iyayensu da kakanninsu da 'yan uwansu, sun bar addinin iyayensu da kakanninsu, sun ƙirƙiro sabon addini, abin da suke aiwatarwa kenan. Sa'an nan kuma sun kushe wato allolin da iyayensu da kakanninsu suke bautawa, sun kushe, sun wautar da hankulan iyayensu da kakanninsu. Saboda haka mutane ne masu laifi wanda suka zo suka fake a ƙarƙashinku da sunan wai suna bautan Allah Tabaraka wa ta'ala ko suna sabon addini. To bai kamata ku ba su mafaka ba, kamata ya yi ku haɗa mu da waɗannan mutane mu mayar da su wajen 'yan uwansu, tunda 'yan uwansu ne suka turo mu domin mu karɓe su, tunda sun gudo ne to a dawo da su gida. 'Yan uwansu su suka fi sanin halayensu, bi ma'ana wato su suka fi sanin sharrinsu. Abinda Abdullahi bin Abi Rabi'a da kuma Amr bin al-As suka yi bayani kenan wa ainihin waɗannan fadawa. Fadawa kuma suka ce babu damuwa. Aka gabatar da su a wajen sarki, suka ɗauki kyauta suka ba da sarki. Bayan sun ɗauki kyauta sun ba da sarki, tun da shi da kyakkyawan manufa ce, don shi mutumin kirki ne, ya karɓi wannan kyautan. Tun da idan mutum ya kawo maka kyauta za a karɓa hannu biyu, sai dai idan daga baya wani abu ya bayyana, to kaga in kana taraddadi da ma yuribuka ila ma la yuribuk, sai mutum ya bar abin da yake kokonto ko abin da yake shakka zuwa ga abin da baya shakka. Lokacin da abu ya bayyana to nan ne kuma hukunci zai fito zahiri. To sarki sun ba shi kyauta ya karɓa, sannan kuma ya gwada farin cikinsa ga wannan kyauta din. To bayan sun ba shi kyautan sai suka yi masa bayanin abin da ya kawo su. Ga dai baki a ƙarƙashinsa wajen mutum 90 da wani abu, mazansu da matansu, waɗanda suka bar birnin Makka, suka bar iyayensu da kakanninsu, suka gudu suka zo suka makale da sabon addini. Suka yi masa bayanin abu kaza da abu kaza da abu kaza. Sarki ya ce to me kuke nema? Suka ce ai mu muna son a dawo da waɗannan mutane a ba mu su mu koma da su wajen iyayensu da kakanninsu da 'yan uwansu. Idan muka mayar da su wajen danginsu to wannan shikenan an yi daidai, kuma abubuwa za su tafi yadda ya kamata.
Sarki sai ya shiru, bai ce komai ba, bai amsa ba. Bi ma'ana yana tunani kenan, shin zai bayar da su ne ko ba zai bayar ba? To a nan ne kuma ainihin albatarika wal hawashi, su kuma fadawa da ainihin miyagun malamai irin na fada, su kuma sai suka sa baki, tunda sun riga sun ci sun batse, sun riga sun ci sun handame. Saboda haka sai suka sa baki suka ce eh, abin da ya kamata kenan a ba su yan uwansu su koma da su, su je su ci gaba da abin da ya kamata su ci gaba a can, amma ba a nan ba. Tunda ma waɗannan mutane gudowa suka yi, ga 'yan uwansu, shikenan 'yan uwansu su suka fi cancanta su zauna da su. To sai suka ƙarfafa ainihin maganan da Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al suka yi na cewa a ba da waɗannan 'yan uwa su mayar da su. Shikenan sai sarki ya ce to babu damuwa, amma kafin ya ɗauki mataki ko yanke hukunci, to yana da kyau ya kira waɗancan mutane ya ji ta bakinsu. Wannan shine adalci. Dama idan an kawo ƙara wajenka ko aka kawo kuka wajenka a matsayinka na shugaba, to kada ka yi gaggawa ka yanke hukunci sai ka saurari ɗaya ɓangaren. Idan mutum ya kuskure ya yanke hukunci ya yi irin na Annabi Dauda alaihi salam, kun ga shi annabin Allah ne, amma da kawo masa ƙara cewa inna haza akhi lahu 99 na'ja wa liya na'jatun wahida, cewa ɗan uwana yana da dabbobi wajen guda 99, ni kuma ina da guda ɗaya. Amma da ya zo ya yi magana ya yi magana, sai ya ce in ba shi guda ɗayan nan ya haɗa da nasa su zamo 100. Saboda haka shi yasa na kawo ƙaransa, ya za a yi ya ɗauki guda ɗaya nawa ya haɗa da nasa su zamo 100, shi da yake da 99? Sai Annabi Dauda ya ce faqad zalamaka, lalle ya zalunce ka. Domin da dama daga cikin waɗanda suke da irin wannan, to su suna son su mamaye kowa. Wanda yake da abu da yawa to yana son ya mamaye na waɗanda yake ba 'yan kaɗan ba. Kamar yanzu wato wanda yake suna su ɗan kaɗan ne. Kamar misali a ce fili ne, an samu fili, wani yana da gida, to yana son na kusa da shi ya sayar masa, na kusa da shi ya sayar masa, duk sai ya mamaye anguwan gaba ɗaya. Ya sayi na wannan, ya sayi na wannan, ya sayi na wannan, duk ya sayi wajen duka. To wannan mafiya yawa, wa inna kasiran min al-khulata, da dama daga cikin waɗanda suke da musharaka, suke da tarayya a cikin abu, wato sashin su suna zalunci ga sashi. Kenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika ya sanar da shi cewa yayi kuskure. Menene kuskuren Annabi Dauda nan? Shine bai saurari ɗaya ɓangaren ba. Da kamata yayi ya kira mai 99 ya saurari bayaninsa. In yana son ya mamaye waje ne shi yasa ya takura wannan, ya gwada masa fin ƙarfi, ya gwada masa mamaya, to sai ya ce yayi zalunci. Amma yana iya yiwa mai ɗayan ne kuma ya je ya samu mai 99 nan ya ce to tunda kana da 99, ga ɗaya guda ɗaya, ni ga ɗaya nawa, ni ina ta wahala da wannan, kai ƙoƙari ka saya, sai a haɗa duka. To bai yi wannan bincike ba. Saboda haka shi yasa Annajashi, don kada ya fada cikin wannan kuskure, sai ya ce zai kira tawagan musulmi ya tambaye su. To da aka je aka sanar da tawagan musulmi cewa ga wakilansu guda biyu fa sun zo, Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As, kuma ga abin da ya kawo su, bi ma'ana sun zo tafiya da su ne, za su mayar da su birnin Makka wajen danginsu da iyayensu da kakanninsu. Saboda haka sai musulmi suka yanke hukuncin cewa wanda zai yi jawabi a madadinsu shine Jafar ibn Abi Talib. Shi zai yi jawabi a madadinsu, tunda a hijiran farko ya zo, a hijira ta biyu ma yana nan. Saboda haka da ya zo ko suka zo gaban sarki suka zauna, ga waɗannan suna nan, ga waɗannan suna nan, adalci kenan, za a ji na bakin kowa sai a yanke hukunci. Shine aka tambayi Jafar bin Abi Talib, to yaya, ko akwai maganan da za su yi? Shine Jafar bin Abi Talib ya ce eh, mu muna da magana. Lalle hakika mun samu iyayenmu da kakanninmu a cikin al'adu na jahiliyya, mun samu ana aikata alfasha iri-iri, ana aikata munkari abin kyama iri-iri, ana bautan gumaka. Saboda haka babu abin da ake yi wato aka bari na mummunan abu. To kwatsam sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana annabi kuma manzo wanda yake mai daraja, mai mutunci, wanda mun san dangantakansa, mun san mutuncinsa, mun san gaskiyansa, mun san amanansa. Shi kuma wannan annabi da ya zo, fada'ana ila Allah linuwahhidahu wa na'budahu wahdahu la sharika la wa amarana bi sidqil hadith, ya mana umarni da mu bauta wa Allah shi kadai ba tare da mun yi shirka da shi ba.
Saboda haka gumakan da ake bauta musu duk mu yi watsi da su kenan. Kuma ya mana umarni bi sidqil hadith, da ainihin gaskiyan magana, wato banda ƙarya a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Sa'annan wa ada'il amana, kuma yana mana umarni ko ya mana umarni da mu rinka ba da amanoni. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lalle Allah yana muku umarni kuma yadda amanoni ga masu ita. Saboda haka wannan annabi ya hana mu ha'inci da cin amana. Wasilatir rahim, kuma ya ce mu sadar da zumunci, kada mu kuskura mu yanke zumunci ko da wanda bai yi imani da addinin mu ba ne, to wajibi ne mu yi ƙoƙari mu kiyaye zumuncin da ke tsakani mu baki haƙƙinsa. Wa husnil jiwar wal kaffi anil maharimi wad dima. Sa'annan kuma ya mana umarni da ainihin dangantaka wanda take mai kyau ko maƙwabtaka mai kyau, bi ma'ana makwabci a kyautata masa, kada a cutar da shi, kada a yi masa abin da bai dace ba. Sa'annan kuma ya ce mu kame gabarin dukkan abin da yake haramun ne, wanda yake zubar da mutunci ko na zubar da jini ko cin haƙƙin mutane na ƙasa ne ko na dukiya ce. To annabin nan wanda ya zo da sabon addini ya mana umarni mu hannu gabarin wannan. Sannan wani hana anil fawahish, ya hana mu aikata alfasha kowane iri, wa qawli zuwar, da faɗin ƙarya, mutum bai ji ba bai gani ba ya ce ya ji ya gani. Wa akali malil yatim, da cin dukiyar maraya a gwada masa fin ƙarfi kamar yadda ake yi a jahiliya. Wa qasfil musanat, ko kuma zargin mata waɗanda suka kame suka ce su ba za su yi aure ba saboda wata lalura, a yi ta zargin su alhali kuma kamammu ne waɗanda yake ba mutanen banza ba ne. Wa amarana an na'budu Allah wahdahu la nushrika bihi shay'an wa amarana bis salati waz zakati was siyam. Kuma lalle annabi ya mana umarni da zakka da sallah da azumi da sauran ayyukan ibada. Jafar ya yi ta bayani tun da dama ya riga ya samu dama na yin da'awa. Shi yasa duk ɗan abin da ka sani, ran da duk ka samu dama ka yi da'awa, ka yi bayani, ka kwantar da hankalinka, kada ka ɗaga hankalinka. Da a lokacin musulmi sun ɗaga hankalinsu da ba za su faɗi waɗannan maganganu a gaban sarki Annajashi da kuma ainihin albatarika wal hawashi, bi ma'ana da fada wanda suke zaune a kewayen wajen ba. To amma Jafar bin Abi Talib ya faɗi kalmomi waɗanda suke masu kyau, bi ma'ana kalmomin da suka dace. To lokacin da Jafar ya yi wannan bayani, ya ce da annabi ya zo mana da wannan sai muka yi imani da shi, muka yadda da shi, muka yi biyayya. So kuma mutanenmu suka azabtar da mu, suka musguna mana, suka yi fito na fito da mu. To dalilin da ya sa kenan mu kuma muka yi watsi da ainihin mutanenmu, muka yanke shawarin cewa mu zo ƙarƙashinka, mu zo ƙasanka ya kai sarki Najashi, mu zo ƙarƙashin gwamnatinka, don mun san ba za a zalunce mu ba, za a ainihin kiyaye mana haƙƙinmu, wato za a kyautata mana yadda ya kamata. Shi yasa muka ƙyale mutanenmu, muka kamo hanya muka zo wajenka. To da Jafar bin Abi Talib yayi wannan bayani, sai Najashi ya gamsu ƙwarai da gaske. Su kuma Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As suka rasa abin da za su faɗa. Saboda haka sai suka tsaya suna ta kalle-kalle. Su ma albatarika suka rasa me za su faɗa, domin saboda me? Saboda jawabin da Jafar bin Abi Talib yayi muhimmin jawabi wanda duk ya je to zai saurara, kuma shi ma zai sha'awan a ce ya shiga wannan group ɗin ya yi aiki kamar yadda su ma suka yi. Wato sarki da ya saurari wannan jawabi, bi ma'ana Annajashi, saboda haka sai ya ce kai, lalle waɗannan mutane da alaman gaskiya tare da su, bi ma'ana musulmi akwai alaman gaskiya tare da su. Sannan Amr bin al-As da Abdullahi bin Abi Rabi'a su kuma akwai alaman matsala tare da abin da suka zo suka nema. Lalle idan ya ba da dama ma waɗannan mutane guda biyu sun tafi da musulmi wajen 90 da wani abu, to Allah kaɗai ya san abin da zai faru, ba za su kyautata musu ba. Shi yasa a take a wajen sarki ya yanke hukunci ya ce ku je, ba zan ba ku waɗannan mutane ba, abin da kuke nema ba za ku samu ba. Saboda haka Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As sai aka fitar da su. Musulmi kuma suka je suka ci gaba da murna. Saboda me? Saboda sun ci nasara ƙwarai da gaske. Ba su taba zuwa gaban sarki suka yi masa jawabi irin wannan ba, amma a karon farko Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su. Don haka sai suka daɗa sakewa domin su ci gaba da ayyukan ibada, su ci gaba da walwala yadda za su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da Tsangwama ba. Tunda dai gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara a gaban sarki Annajashi, an zo za a fitine su, za a tafi da su, amma sarki yaƙi. To amma fa Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As, da yake dama riga an zaɓo ƙwararru ne masu dabara ta ainihin siyasa da wayo, to kuma sai suka je suka sake tunani, suka zauna suka tattauna a tsakaninsu, suka ce ba za su bar abin haka kawai ba. Wato kenan kyaututtukan da suka zo suka bayar wa albatarika wal hawashi, fadawan sarki, ya tafi a banza. Sa'an nan kyautan da aka ba da sarki ya tafi a banza, kuma abin da suka nema ba samu ba. Suka ce ina, saboda haka dole su yi tunani su sake wata dabara. To daman al'amarin mai ba da rashawa kenan. Wanda ya ba da rashawa zai bayar ne domin neman biyan bukatansa. Idan bai samu biyan buƙata ba, to shikenan kuma zai ta damuwa saboda ya san yayi hasara, yayi aikin banza. Amma wanda ya bayar saboda Allah, to lallai Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi abin da ya bayar, kyauta ne ko sadaka ko alheri, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi lada. Shi yasa duk abin da mutum zai yi, yayi domin Allah, shine baya da nadama. Amma idan an yi saboda wani ko saboda wata manufa ta duniya ba ta lahira ba, to dole za a shiga cikin nadama, kuma za a ga an yi aikin banza, an yi hasara. Kamar yadda Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As suka yi tunanin haka. Sai suka ce to ai su ba za su yadda su koma haka kawai ba. To me ya kamata su yi? Kamata ya su shirya wani makirci ko wata gada ta ainihin zare, wala Allah su ci nasara a ainihin ɓangare na biyu. To wani abu ne ya kamata su sake gabatarwa? Wala Allah idan suka gabatar wa sarki, sarki zai amince ko fadawa za su goyi baya kuma su karfafi sarki ainihin ya amince a sake musu waɗannan mutane, a je a ci gaba da musguna musu, a mayar da su birnin Makka, a ci gaba da azabtar da su. Saboda haka sai suka ce za su shirya, washi gari za su koma wajen sarki. Idan suka koma wajen sarki, akwai wata magana guda ɗaya tak da za su faɗa masa. Idan suka faɗa wannan magana wa sarki, sun tabbatar lalle sarki zai kori musulmi. Musulmin da suka je wajen 90 da wani abu suka fake a ƙarƙashinsa a hijira ta biyu, zai koro su, zai ba da su, ko da ma bai ba su su ba, zai kora su su koma inda za su koma, ko su koma Makka a ci gaba da wulaƙanta su, ko kuma su je su nemi mafaka a wani wuri, kuma zai yi wahala su je wani wuri a karɓe su. Saboda haka suna Allah Allah gari ya waye domin su sake komawa wajen sarki su faɗa masa wannan magana. Idan suka faɗi wannan magana, suna ganin su sun ci nasara. Saboda haka wannan shine darasin wanda za mu tashi nan gaba. Sai a biyo mu a darasi na gaba domin a ji menene waɗannan mutane suka faɗa wa ainihin sarki, menene suka gabatar wa sarki, kuma menene sarkin ya yi. Sai a darasinmu na gaba za a ji wannan abu insha Allahu tabaraka wa ta'ala a wannan darasi namu na Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.